Agaji. Malam. An gama da malami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه. أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɓaka fuskokinmu a wannan babban ɗakin taro a cikin wannan babban birni na Niamey, Bahaushe ya ce Yamai, a kuma cikin wannan ƙasa ta Nijar, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Wa'azi wanda ƙungiyar haɗin kan ƙungiyoyin addinin Musulunci ta Jamhuriyar Nijar ta shirya kuma ta gayyaci ƙasashe maƙwabta domin a yi cincirindo a isar da saƙon Allah. Wannan ya sa yau Yamai ta cika ta batse. Mutanen Najeriya sun shigo, mutanen Burkina sun shigo, mutanen Benin sun shigo, mutanen Togo sun shigo, mutanen Mali sun shigo, mutanen Ghana sun shigo, mutanen, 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 mutanen. Abin da zan yi magana a kan sa 'yan takaitaccen lokaci da muke da shi shine 'yan uwantaka ta addinin Musulunci. Ukhuwatu dini ya qaumi tunadina biha nuhaqqiqu ya qaumi amanina. Ukhuwatu dini aqwa min ura nasabi. Ukhuwatu dini fawqa al-mal wa dhahab. Ya ku bayin Allah musulmai na ƙasashen Afirka, ku sani yan uwantaka ta addini tana kiran mu. Ba lokacin da ya kamata mu nuna wa duniya, mu nuna wa Turawan duniya, mu nuna wa Yahudawan duniya, mu nuna wa ɓarayin duniya cewa mu musulman Afirka tsintsiya ce maɗaurin ta ɗaya domin Allah ba. Sarki. Ba lokacin da muke da buƙatar wannan kamar wannan lokaci da muke ciki. Ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ku bayin Allah, ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci da ita kaɗai ne za mu iya cimma burinmu na ganin addinin Musulunci ya mamaye duniya. Ya ku bayin Allah, ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci ƙarfinta ya fi ƙarfin ‘yan uwantaka ta jini. ‘Yan uwantaka ta addinin Musulunci ƙarfinta ya fi naira da saifa da euro da dala. ‘Yan uwantaka ta addinin Musulunci ita muke buƙatar mu nuna wa duniya idan muna so mu samu nasara wajen Allah madaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, idan na ce ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci shine abu na farko, ka gane cewa kai musulmi ne. Identity card ɗinka na farko shine identity na addinin Musulunci. Ni musulmi ne, duk inda musulmi yake ɗan uwana ne. Ni musulmi ne kamin in zama Bahaushe, ni musulmi ne kamin in zama Bafulatani, ni musulmi ne kamin in zama Bazabarme, ni musulmi ne kamin in zama Ilu, ni musulmi ne Na zama, kamin na zama, kamin na zama. Abin da ake nufi da 'yan uwantaka ta addinin Musulunci, ka ji a jikinka kai musulmi ne kamin ka zama ɗan Najeriya. Ka ji a jikinka kai musulmi ne kamin ka zama ɗan Nijar. Ka ji a jikinka kai musulmi ne kamin ka zama ɗan Ghana, kamin ka zama ɗan Togo, kamin ka zama ɗan Benin, kamin ka zama ɗan Kamaru, kamin ka zama ɗan Gabon, kamin ka zama ɗan Cote d'Ivoire, kamin ka zama kai musulmi ne. Wanda shi ne ƙa'ida ta farko, rundun bawan cewa kai musulmi ne. Wannan 'yan uwantaka ta Musulunci ta fi ƙarfin ƙabilanci. 'Yan uwantaka ta Musulunci ta fi ƙarfin ɓangaranci. 'Yan uwantaka ta Musulunci ta fi ƙarfin ƙungiyarka. In ji ni musulmi ne kafin in ji ɗan Izala. In ji ni musulmi ne kafin in zama ɗan ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. In ji ni musulmi ne kafin in zama ɗan Ihya'us Sunna. Ni musulmi ne kafin in zama ɗan Kitabu wa Sunna. Ni musulmi ne kafin in zama kowace ƙungiya ta addinin Musulunci. Wannan 'yan uwantaka ta addinin Musulunci, ka ji a jikinka, ta fi ƙarfi fiye da 'yan uwantaka. Wannan yayana ne, wannan ƙanina ne, wannan kawuna ne, wannan babbana ne, wannan surukina ne, wannan babana ne. A ba shi ne farko ba. Abu na farko shi ne kai musulmi ne. Duk inda musulmi yake a duniya, ɗan uwanka ne, jini da jini, uwa ɗaya, uba ɗaya, kawu ɗaya, dakan ɗan da shi ɗan ɗaka tankaɗan bakin gado. Ana yamma a cikin Suratul Hajji Allah ya faɗa mana sunanmu na farko shine musulmai. Wannan alaƙa ta yi wasa da ita. Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi.
جاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Mu je gaba.
ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu. Shi ya raɗa muku wannan suna cewa ku musulmai ne tun gabanin a saukar da Alƙur'ani mai girma. Sunan ku kenan a wajen Allah, ku musulmai ne. Da wannan ne yasa kake da alaƙa da Annabi Ibrahim, domin shi ma musulmi ne. Ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan.
كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah rama ya ɗansa ma Isma'il da shi dukan su musulmai ne. Suka ce rabbana wa ja'alna muslimaini laka.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا.
Allah rama ai Annabi Nuhu shi ma musulmi ne. Musa fa in tawallaytum fa ma sa'altukum.
إن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah rama ga wasu annabawa can su ma musulmai ne. Am kuntum shuhada in hadara Yaqub al-maut.
شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na'am. Me addinin su? Allah ramma ai ba su kaɗai ba, Annabi Musa ma musulmi ne. Yace ya qaumi in kuntum amantum billahi.
قال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Ana ramma, Annabi Yusuf shi ba musulmi ne. Rabbi qad ataytani min al-mulki.
آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Mu je gaba, mu je gaba.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ana ramma, Annabi Lutu shi ba musulmi ne. Fa akhrajna man kana fiha.
وأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Fa ma wajadna.
ووجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Ana ramma, Annabi Sulaiman shi ma musulmi ne. Qila laha udkhuli
قيل لها ادخل الصرح. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Mu je gaba, mu je gaba.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Ana ramma, aljanu ma muna da yan uwa. Wa anna minnal muslimuna.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Aha aha.
من أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Ana ramma, mala'iku ma musulmai ne. Afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi.
أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Ana rama, duk waɗannan musulmai ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ku bayin Allah, kenan waɗannan ayoyin da Allah ramma ya gwada ko karanta mana ya nuna mana alaƙar da ke tsakanin al'ummar duniya masu imani gaba ɗaya. Ita ce alaƙa ta ne, ita ce alaƙa ta addinin musulunci. Ya ku bayin Allah, da wannan ne idan aka taɓa musulmin da ke Nijar, an taɓa musulmin da ke Najeriya. Idan aka taɓa musulmin da ke Najeriya, an taɓa musulmin da ke Burkina. Idan aka taɓa musulmin da ke Burkina, an taɓa musulmin da ke Kano. Idan aka taɓa musulmin da ke Benin Republic, an taɓa na Ghana. Idan ka taɓa na Ghana, ka taɓa na Mali. Idan ka taɓa na Mali, ka taɓa na Cote d'Ivoire. In ka taɓa na Cote d'Ivoire, ka taɓa, ka taɓa, ka taɓa. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Akwai mai kama da ita.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allah maɗaukin sarki ya ce ku saurara ku ji, ya ku bayin Allah, da musulmin Ghana, da musulmin Niger, da musulmin Burkina, da musulmin Najeriya, da musulmin Kamaru, da na Central Africa, da musulmin Mali, da musulmin gaba ɗaya mu al'umma ce guda ɗaya a wajen Allah maɗaukin sarki.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Wai tambaya a nan gurin, su wane ne suka zo suka rarraba mu muka zama sunanmu daban-daban? Ba ku samu ba. Bature ne. Saboda me? Don ya samu damar daule. Saboda me? Saboda ya samu damar mulki. Saboda me? Saboda ya saci uranium. Saboda me? Ya saci dinari. Saboda me? Ya saci gwal ɗinmu. Saboda me? Ya saci man fetur ɗinmu.
Saboda me? Ya saci albarkatun ƙasar mu. Shi yasa ya ce ku sunan ku Nijar, kai ɗan Nijar ne, babu ruwanka da kowa in ba ɗan Nijar ba ne, ko yana sallah ko baya sallah. Kai ɗan Najeriya ne, musulman Nijar ba ɗan uwanka ba ne. Inyamurin da ke Enugu shi ne naka, da ɗan Najeriya nan da yake Fatakwal ɗin. Wannan wani irin rashin adalci. Musulmin da ke Ghana, sauran musulmai ba ɗan uwanka ba ne, saboda abin da suka kira da geographical boundaries. Wayannan geographical boundaries da suka saka ba su iya raba alaƙa da ke tsakanin mu, alaƙa ta addinin musulunci. Kira ce Allahu Akbar. Allah ka saka wa Sheikh Abdullahi Bala Lau da alkhairi. A lokacin da duniyar Turawa da duniyar ECOWAS aka yi gangami, aka shirya za a kai hari Nijar, za a je a yi ruwan bama-bamai, za a yi waye, za a yi waye, shugaba ya yi mobilizing ɗin malaman Najeriya gaba ɗaya, ya ce ku tashi mu je. Aka taɓa musulmi gaba ɗaya, ƙwara ɗaya a Nijar, an taɓa Najeriya gaba ɗaya. Da musulmai suka haɗa kansu, an haƙura ko ba haƙura ba? An fasa ko ba fasa ba? Saboda me? An san cewa idan aka taɓa wannan, wannan bai yarda ba, an taɓa bala'i. Saboda haka ba kuturu ba, uban kuturu da ya ga abin ba zai ba zai sami zauna ya haƙura. Wannan shi zai gwada muku me? Shi zai gwada muku muhimmancin alaƙa. Idan dukkan mu muka ce musulmi ne, in an taɓa ɗaya ba za mu amince ba, wallahi ba mu ƙara taɓa wani musulmi a Afirka. Ai Allah ne ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا.
Na'am.
إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi Allah da'a, ku wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Allah ya ce wala tanaza'u, ya ku musulmai, kar ku riƙa jayayya tsakaninku, kar ku riƙa rigima tsakaninku, shine wala tanaza'u. Saboda me? In kuka tsaya kuna rigima cikin gida, kuka tsaya kuna rigima cikin gida, Bahaushe na fada da Bafulatani, alhali duka su musulmi ne. Bafulatani ya ce duk wanda ba Bafulatani ba, ba ɗan uwan shi ba ne, kabe ne, kuma ga ku duka musulmi. Babarbare ya ce duk wanda ba Babarbare ba, kirdi, kuma dukan ku musulmi. Bahaushe ya ce duk wanda ba Bahaushe ba, kabila, kuma dukan ku musulmi. Balarabe ya ce duk wanda ba Balarabe ba, tukuru, dukan ku musulmi. Baware ya ce duk wanda ba Wane ne ba. To sanda za a kama ko a karya a yi gudu da ku a cikin sauƙi za a yi. Amma inda muka ce mu musulmi ne, identity ɗin mu musulunci, in ka taɓa musulmi ɗaya, ka taɓa mu duka. In ka dunguri goshi wanda ka dunguri goshin mu. Muka daina rigima cikin gida, muka dunkule wuri ɗaya, ba yadda aka iya da mu. Amma muka tsaya muna rigimar cikin gida, an kawo kaza kaza, a ce to ai ba ku lura ba, ku tsaya ku nazari, yanzu ɗan kabila kaza kaza su ne suka mamaye. Ba shi zai baka haushi ba, ko har cikin ƙungiyoyin Ahlus Sunna, a ƙungiyoyin Ahlus Sunna sai ka ga wani munafiki ya ce ni ba akwai abin da na gano, idan ka lura wannan ƙungiyar an dai ce ta addini ne, amma ba gaskiya a ciki. Ka tsaya ka natsu, za ka ga Hausawa su suka mamaye shugabancin ta. Ka tsaya ka natsu, za ka ga Zabarmawa su suka mamaye shugabancin ta. Ka tsaya ka natsu, za ka ga da kun ji mutum ya fara wannan magana, kar ku raba ɗaya munafikin Allah ta'ala. Me yake so ya yi? Yana so ya amfani da da'awar jahiliya ya raba kan al'umma. Yana so ya amfani da da'awar jahiliya ya kawo rikici cikin al'umma. Na ji Hausawa ne suka mamaye, amma musulmai ne ko arna ne? Ba ku an samu ba. Ahlus Sunna ne ko yan bid'a ne? Me kake buƙata? Me kake so ya nasara? Hausa ta ci nasara kake so ko addinin musulunci? Zabarmanci ya ci nasara ko addinin musulunci? Gurmawa su nasara ko addinin musulunci ya nasara? Buzaye su nasara ko addinin musulunci ya nasara? Idan addinin musulunci ne damuwarka, shi kake so ya nasara, menene matsalar ka a ciki? Me ya kawo maganar ƙabilanci cikin addinin musulunci? Wai duk ƙabilun da ake da su ai halitta su saboda mai halitta su na su ƙabilanci? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa Lita'arafu.
خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Wane ne babba a wajen Allah?
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Sai Allah ya ce:
إن الله عليم خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle mu mun halice ku daga namiji da mace, in ji Allah madaukakin sarki. Wa ja'alnakum shu'uban, mun sanya ku yanki yanki, continent continent. Wannan a ce yan Afirka, wannan a ce yan Asia, waɗannan a ce yan North America, waɗannan yan South America, waɗannan yan Australia, waɗannan yan Middle East, waɗannan yan wuri kaza. Mun sa ku yanki yanki, mun sanya ku ƙasa ƙasa, in ji Allah madaukakin sarki. Kamar an tambaya: ya Allah, me yasa ka samu haka? Allah ya ce ba ƙasa ƙasa kawai ba, wa ƙaba'ila, muka sanya ku ƙabila ƙabila. Yanzu Bahaushe ya rena maka wayo, sai ce ai ka sa abin ban mamaki, ai na kai kamar ya gane addini, amma in ka bincika tarihinsa, asalinsa ƙabila ne. Wanda ne ƙabila, wani wanda ba Bahaushe ba ƙabila ne. Da na bari tambaye ku, ita Hausa ƙabila ce ko ba ƙabila ce? Da aka ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, Hausa tana cikin ko ba ta ciki? Da aka ce wa qaba'ila, mun sa ku kabila kabila, Hausa ta shigo ko ba shigo ba? To dai ka magana wani kabila ne, ba kuna ka ne ya ka magana wani kaɗo ne, gidan wa ya zama kaɗo? Babarbare sunan da ka makala wa mutane, za ka samo shi? Ina ka samo shi? Mun sa ku yanki yanki, kabila kabila, saboda ne lita'arafu, don ku san juna. Ga shugaban gaba Sheikh Balalo, mun taɓa zuwa ƙasar Greece, muka je wani gari da ake cewa Kabala. Mun shigo jirgi daga Kabala, mun sauka ka sauka a Athens, a capital na Greece. Da muka zo sauka, muka kalli jirgin, babban jirgi ne ya cika da mutane, amma muka gama kallon mu, baƙaƙen fata da muka gani a jirgin mutum uku ne kawai. Daga shi shugaba sai ni sai injiniya a da muke tare da shi, mu kadai ne baƙaƙe a cikin jirgin. Muka sauka a airport. Yanzu ba muna so mu gama haushe ba ne, ba damuwa mu ɗan Najeriya ba, ba damuwa mu ɗan damuwa mu ga baƙi ba, baƙi mu kadai ne baƙaƙe a ciki. Da ka ga baki sai ka ji ɗan sanyi sanyi a ranka, ka ce la, ga wani baki a nan, la la la, ga baki an samu. Da za ka ga wata jiha a Amerika kana Bahaushe, sai ka zo ya ce malam barka da rana, wallahi sai ka ji kamar ya maka kyautar ta kaɗe, saboda ya yi irin yarenka. Da kana yin fulatanci, ka ji wani ya yi fulatanci, za ka ji wani daɗi saboda ga ɗan uwanka ka samu. Shi ne ma'anar ne lita'arafu. Amma a ƙabilun nan wace ce babba? Wace ce ta fi kusa da Allah? Wace Allah yake so? Da ya ce inna akramakum inda Allah, bai ce balarabe ba. Inna akramakum inda Allah, bai ce bahaushe ba. Inna akramakum inda Allah, bai ce bagobiri ba. Inna akramakum inda Allah, bai ce ba ankare ba. Inna akramakum inda Allah, bai ce ba gabar ne ba. Inna akramakum inda Allah, bai ce ba fulatani ba. Inna akramakum inda Allah, inna akramakum inda Allah, inna akramakum inda Allah, inna akramakum inda Allah. Wane ne mafi girma a cikin ku a wajen Allah? Sai Allah ya ce atqakum, shi ne wanda ya fi tsoron Allah kuma ya dokokin Allah. Kenan me muke da buƙata? Abin da muke buƙata, mu dunkula kanmu Ahlus sunna, mu riƙe wannan igiya ta musulunci, mu yadda har bambancin sunayen ƙasashenmu, mu al'umma ce guda ɗaya, mu musulmi. Wallahi za ku mamakin nasarar da Allah ya bamu. Yanzu ga man me bambanci tsakanin Niger da arewacin Najeriya? Ba ku an samu ba. Menene bambanci? Faɗa min menene bambanci mutumin da yake Borno da wanda yake Diffa? Me addinin su?
Musulunci. Me yaran su? Kanuri. Ƙarya nake? Shigo jihar Yobe, Gaidan, Yunusari, Yusufari, Guru, Macina. Ka tsallaka ka shiga Jamhuriyar Nijar, Maine da duk garuruwan da ke area. Me ne da bambancin su? Me addinin su? Musulunci. Me ƙabilar su? Bare bari ne, surukan juna. Wannan ya auro daga nan, wannan ya aura daga can. Ya kura a nan, ba kura a nan, bukar a nan, bukuratu a nan, ya gana a nan, ya gwalgwal a nan. Shigo jihar Jigawa, Mai Gatari, Ɓamura, tsallaka ka shiga Nijar, Dingas, Jeka da Banda, Katurne, Madariya. Mene ne bambancin su? Tsatsin gudu ne bambancin su? Tsallaka gaba, shiga Daura, Mai Aduwa, tsallaka Nijar, shiga Mai Ƙungiya, danna har ka danna ka shiga da Magaran. Al'umma ɗaya ne.
Je gaisuwa mutumin mujiya aure na farko.
Ana rama ce a wurin na farko daga Mujiya yi. Daga Najeriya da ya su ba sai ya faɗa da Mujiya. A can ya samu wata ya cibcib ya yi da ita. Allah ka gafarta mata kan da rama. Allah ya mata rasuwa. Ke da rama surkin suwaye? Surkin mutanen Nijar. Tsallaka ne zo Katsina, shiga duniya, tsallaka boda, shiga Yayyuka, shiga Maradi, shiga Tsibiri, shiga al'umma ɗaya ce. Sarkin Maradi ma ce masa ake sarkin Katsina Maradi. Ƙarya nake? Tsallaka ne, shiga Sokoto, Tanzania, Gwadabawa, Illela, Wuri, tsallaka shiga Nijar, Konni, Tsarnawa, gidan Indar, Galmi, gidan albarka, ba da gishiri, Illela Ummani, nan muna da Illela Amarawa, nan muna da Illela Ummani, wanda a Najeriya, wanda a ina. Mene ne bambanci da ke tsakanin su? In ban da rage hankalin bature. Tsallaka, je ka Kamba, je ka kan giwa, tsallaka kan giwa, shiga Matata, tsallaka boda, Kwari Mai Ruwa. Mene ne bambanci su? Al'umma ce guda ɗaya. Kalgo, Bunga, Kamba, tsallaka shiga Gaya a Jamhuriyar Nijar. Ka yi ƙunar baƙin wake ba na zara ba ka turka da a cikin malami. Al'umma ce guda ɗaya, uwa wata iri guda. Bature ne kawai ya zo rana ɗaya bushi iska, ya ce ya ja layi a tsakiyar garin mutane, ku nan sunan ku Nijar, nan sunan ku Najeriya. Wani ya je gona aka ce ka zama ɗan Najeriya ba za ka dawo ba. Wani ya je da uban matarsa ana aka ce ka zama ɗan Nijar ba za ka dawo ba, sai ka yi passport. Yanzu kai ba ƙasar ku bace, bai san passport ba, bai taɓa ganin passport ba. Wannan matar ta je ta ga ubanta ta je da shi, kan ta dawo an ja layi aka ce kin zama ɗan can, ba za ki tsallaka ki da miji ki da 'ya'yanki ba. Allah ya yi karo ya ba. Ko ba wanda aka bar kenan ba. To wasu ne kuma kan ba ya waye, har yanzu za a yi amfani da wannan a sake bayar da kulli. Kawai shi ke ka ce wa mutum da ita ku bari ka zo da jiragen sama kai ruwan ba mai a Jamhuriyar Nijar. To ku yan Najeriya babu abin da ya shafe ku. To didi didi didi, ku ƙasar ku daban, al'ummar ku daban, didi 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 su didi didi didi. Shin ba ku san wayannan surukan mu ba ne? Ba ku da labari? Manyan malaman Najeriya, Shehu Dahiru Bauchi yana auren yan Nijar ko bai auren ta? Nasiru Kabara yana auren yan Nijar ko bai auren yan Nijar? Shehu Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna yana auren yan Nijar ko bai auren yan Nijar? Kai.
Malam Kabiru Gombe.
Kabiru Gombe, ni ma na lallabo na yi. O shi ne sai mu saba idan ka kore musu da kai.
Ya yi magana ka ce a ba da Kabiru, ku Najeriya kuma kuna ta Abuja bai shafe kuwa. Waɗannan ne suka yi mana rashin kunya, su kaɗai za mu yi magane su. In an gama da su kuma iya nan za a tsaya, babu nan da za mu iso kanka. Kai ka ai. Akwai wata karin magana ta Larabawa: qataltani yawma qatalta thawr al-abyad. Ka kashe ni tun da ka kashe farin bijimi. Ka kashe ni tun da ka kashe farin bijimi. Wasu bijimi ne guda uku ƙarfafa manya manya suna kiwo a daji, ɗaya baki, ɗaya fari, ɗaya ja. Sai zaki ya zo yana so ya cinye su, amma ya san bai sai ya fara da su su duka ba. Idan wannan ya bangaje shi ta nan, wannan ya
Na'am.
za su ba shi wani bulo saboda ba zai yi ba. To sai ya lallabo ya samu bakin bijimi da jan bijimi, ya ce kun ga ku kuna da ɗan duhu duhu, amma yana farin bai yi kama da ku ba, kuma yana mun kallon hadarin kaza, amma ku abokaina ne, bamu da matsala, za mu zauna lafiya mai ta harkokin mu. Yanzu ku ƙyale ni in kashe shi shi kadai in cinye, kun ga ku za ku ƙara sakewa, daji ya zama nawa ku biyu. Da yake sa karkaru ne sai suka yadda. Sai ya kashe farin bijimi ya cinye. Saura guda nawa? Da bakin bijimi da wa? Da jan bijimi. Daga nan sai sake dawowa, sai ya samu bakin bijimi, ya ce kaga wannan jan shi ma ya yi kama da wancan farin, in ka lura bai kai ka duhu ba. Ya ce eh, bai kai da duhu ba. To ba ku da alaƙa da shi dan sunan ku kawai duka bijimi wannan ba. Yanzu ka bari idan na murƙushe shi kan ba duk dajin an bar maka ba. Shi kuma saura kira mana shashasha, ya ce haka ne. Sai za ki kashe wannan bijimi ya cinye. Saurawa saura guda ɗaya, bakin bijimi. Kawai zaki nan yana kewa, kawai sai kin tare shi, ya ce lafiya zaki nima abokin na ce na fahimci kana mun kallon hadarin kaza, ba zai yiwu ba. Ya ce me zai faru? Ya ce kai ma cinye ka zai. Sai ya shiru, sai ce katanta ni yau ma katanta sauran abu yau, ai ka riga ka kashe ni turan da a gabana na sa ido ka kashe farin bijimi, ban taimake shi ba. Dan uwana na ce babu da alaka, ina kallon ka gano ka cinye shi. To tun ranar ni ma ka kashe ni, ban dai karasa faɗuwa ba ne sai.
Na'am.
To abin da suke yi mana kenan, sai su lallabo Nijar su ce to ku yi Najeriya wa'annan ai kun ga rashin kunya suke mana, kuma ba sa jin magana. Dama ai ku kama da su ba, ko Hausa ko kuka lura dai dukan ku Hausawa ne, amma ba iri ɗaya bace. Fulatancin na kuma akwai dan bambancin lahaja, kuma ku lura akwai baƙaƙe da yawa a cikin ku su cikin. To sai kuka bari sai aka murƙushe Nijar, gobe sai su fada Burkina, in suka murƙushe ta jibi sai a fada ina, daga nan sai a yi kan Najeriya. Wa zai taimake mu? Lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya tsakanin 'yan arewa da inyamurai, musulman Najeriya da arna, suwa suka taimaki musulman Najeriya? Ba ku an samu ba. Suwa suka taimaki 'yan arewa? Nijar. Duk ƙasashen da na Afirka, Faransa ta ce su taimaki inyamurai, ita ta buga musu kuɗi a murƙushe mu, a kashe mu 'yan arewa musulmai. 'Yan Nijar aka ce ku ba da gudunmawa, suka ce wallahi musulunci za mu taimaka, ba mai raba mu da musulmai. Suka buga, suka buga, mutanen Nijar ku ne iyayenku suka ce ba wanda ya isa, musulunci za su taimaka.
Allahu akbar.
Nijar ce kawai ta turo sojojinta suka taimaki musulman arewa. Lokacin da aka je za a shiga su Enugu da sauransu, sun dasa nakiyoyi a cikin daji, da sojojin Najeriya sun je sun taka nakiya, nakiya sai ta rinka fashewa, sojoji su ta mutuwa. Aka zo aka yi mitin tsakanin sojojin Najeriya da Nijar, ya za a yi? Sojan da ya fara ba da shawarar ya za a yi, sojan Nijar. Wani sojan Nijar ya ce ga dabara, mu nemi shanu da dabbobi mu kora su gaba, su tattaka nakiyoyin, nakiya sau ɗaya take tashi, daga nan an gama, duk shanun su mutu, mu kuma da AK-47 sai mu wuce mu mutu wa kula saboda. Nan take aka karɓi shawarar, aka tara shanu daga arewacin Najeriya, babu shanu da yawa, ba su isa ba. Mutanen Nijar kuna kiwon shanu da tumaki da awaki, haka aka rinka lodar shanu daga nan Nijar, tirela tirela ana kaiwa, aka tura su da bababai suka tashi da su, nakiyoyi suka kare, sojoji suka shiga suka kilware aka. To wannan mutumin ne kuma yadda ya sake zagayowa ya ce yan Najeriya kun ga ku babu ruwan ku, mu da ku lafiya kalau, shi wannan ku bari mu ƙara tashi, in mun ƙara tashi ƙarya kake munafikin Allah ne ƙara tashi kan mu za ka dawo. To dan mai ne zai ya ce mu Idan kafirai za su haɗa kai, yadda musulmai ba za mu haɗa kai ba. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Lokaci.
إلا تفعلوه تكن
Ana rama wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yu'minuna billahi wa rasulihi ulaika sayarhamuhumullah.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Kai ba aljanna.
أولئك سيرحمهم الله.
Ana rama je kan kiratu wannan malmun da ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu wa la tabaghadu wa la tanajashu wa la tadabaru wa la taqada'u wa kunu ibadallahi ikhwana. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله. إن جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
هم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai wuta na Afirka shi aiki da wa'azi.
آتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kai, ku dakata, ba tashi aka ba, wa'azi bai kare ba. Ku dakata, ba tashi ba, wa'azi bai kare ba. Za a ci gaba da wa'azin Allah madaukakin sarki ya yarda hatta matsalai alfajar, kowa ya samu wuri ya zauna. Wa'azi bai kare ba, ba a tashi ba. Ya ku musulman Afirka, kun yarda da cewa mun zama musulmi da uwan musulmi? Kun yarda mun zama uwa ɗaya uba ɗaya? Kun yarda mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Kun yarda da cewa ba a ƙara taɓa wani ko su sa ido? Kun yarda duk wanda ya tsokani wannan ya tsokane mu duka, wanda ya taɓa wannan ya taɓa mu duka, wanda ya dunguri wannan ya dungure mu duka, wanda ya dunguri wancan ya dungure mu duka, wanda ya kashe wannan ai kullu kullu ya gaba ɗaya, wanda ya amince ya ga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ala rabbi kitabuhu misl.
ختامه مسك.
Wa fi dhalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.